بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin ma na Tulawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, za su tura mana saƙo na katta kwana ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. Muna muku fatan alkhairi, alkhairin Allah kai muku duk inda kuke a duniya. Kuma muna amfani da wannan dama wajen ƙara mika godiya ta musamman ga 'yan uwa yadda suke jajircewa wajen bibiyan mu da ba da shawarwari, kai har ma da ba da taimako. Muna godiya matuƙa gaya. Babban burinmu, ni dai burina kenan, kuma haka nake muku kyakkyawan zato. Duk wanda yake haɗa fuska da ni, kyakkyawan zaton da nake masa shine a ranar tashin kiyama mu haɗu da ni da shi a aljannar Firdaus. Wannan shine babban burina a duniya. Ba ni da wani buri wanda ya wuce ni dai in sa ƙafata in ga na shiga aljanna. Wannan ni shine babban burina. Wuta ko ban san ma in ji labarinta. Eh, Allah kuma ya sa kuma haka. To Allah shi datar da mu, ya ba mu ikon yin aikin da za mu shiga aljanna. Matsaloli ta cikin gidajenmu wanda kusan duk wani ciwo da wahala ka ɗan ƙwanƙwasa wannan gida, ka ƙwanƙwasa wannan gida, baka samu wannan lalurar ba. Ga kuma magani a gida. Wai aka ce magani a gonar yaro, sai dai rashin sani. Musamman gidaje irin namu da talakawa. Kai zai wahala ba ma talakan ba, har masu ɗan jiba-jiban ka ga ba wannan matsala a gidajen. Lalura ce wajen guda uku ita ce take ta yawo a cikin gidaje. Idan za a je asibiti a rubuta test, za ka ji wannan matsala ce ba ta wuce ta. Kusan wasu na cewa ma ita ce cutar 'yan Najeriya. Matsala ta typhoid, shawara kenan, da malaria. Ha? Typhoid, malaria, shawara ita ce malaria ko? To oho dai, typhoid da malaria, zazzaɓin cizon sauro, zafin jiki, ciwon kai. Akwai ciwon kai na typhoid daban yake, akwai ciwon kai na malaria, zazzaɓi. Akwai zazzaɓi wanda bai da alaƙa da malaria kuma. So akwai kuma matsalar mu ta uku, ita ce matsalar zafi, ciwon zafi. Mutanen Nijar, Kamaru, Chadi za su ce zafi. Mutanen Najeriya wani ɓangaren su ce ɗan Kano ma, irin Katsina, Sokoto, irin nan wajen Kaduna, Kano, Niger da sauran su ce basir. To waɗannan cututtuka guda uku su ne za mu iya cewa cututtukan da suka shiga cikin gidaje suka yi kane-kane. To akwai wani ganye, duk wanda yake fama da waɗannan cututtuka, abin da ya sa ba fa a ganin natijar magani, ba a ganin amfanin magani idan aka yi amfani da shi, wallahi rashin bin tsarin shan magani. Wannan magana ta an sha maimaita ta. Idan aka ce kai treatment, ka sha magani tsawon lokaci kaza, to fa sai ka yi shine ba za ka sami abin da kake so. Wannan shine gaskiyar magana. To mu daga mun fara sai mu watsar, haka ɗabi'an mu take. Wallahi wannan abin da zan faɗa, ka mai da shi shayi, in dai za a samu, ba wahala yake ba. Kuma duk inda aka je, ko rani ko damuna, ana samun wannan ganyen.
A ebo shi, a dafa shi, a tace ruwan, a riƙa sha kawai. Ruwan kawai, ba siga, ba zuma, ba komai. Kullum da safe a ce za a dafa wannan ganyen, ko ɗanyen shi ko busasshen shi, ka sha ruwan ko ki sha ruwan ko a ba yara su sha. Da yarda Allah, bi izinin lahi rabi, waɗannan cututtuka da na lissafa, typhoid, malaria da basir, sai an rabu da su. Ganyen zogale. Ganyen zogale. Idan ɗanyen ne a ɗan ɗiba a dafa, duk gidan ma ana iya sha. Idan busasshe ne a ɗebo a ɗauraye shi a dafa. Ya zamanto da safe shine abin da zai fara shiga cikin jikin mutum. Waɗannan ukun na lissafa, amma wallahi amfanin da ruwan zogale zai maka a jiki, wallahi sai Allah kawai. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon gwada. Idan an gwada aka ga natija, aka ga samun nasara, a gaya ma 'yan uwa duk inda suke a duniya su masu gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.